Wutar sha'awa kashi na biyu. Bayan ta fito daga kewayenta, tana ɗaki tana shafa mai. Aka yi sallama, "Salamu alaikum." Wai an ce Bintu ta zo. Mamarta ce ta ce ma yaron, ka je ta ce tana juyowa. Yaron ya juya. Bintu, ki yin baƙo a waje. To, ina saka kaya ne mama. Riga da siket ta saka matsatstsu. Ta ɗaura ɗan mayafi ta fito zuwa wajen motar. Mota ta gani an faka ƙofar gidan nasu. Tsayawa ta yi kusa da motar ta kwankwasa glass ɗin, sai gashi an buɗe an fito. Wani saurayi ne kyakkyawa da shi, amma dai ka ga kansa ka ga ɗan duniya. Sannu dai 'yan mata. Yamutsa fuska ta yi sannan ta ce mai, kai ma sannunka. Idan ba za ki damu ba ki shiga daga ciki muyi magana. Sannu mai satar mutane. Haka kawai ban san ka ba. Daga zuwa da wata akwakwar markataccen ka, ka sani na shigo? To na ƙi na shigo ɗin. Haba 'yan mata, me ya zafi haka? Wallahi ba maganar cutarwa ba ne. Ai ke kin fi ƙarfin a cutar da ke. Kawai dai na gani kuma ina so. Shi yasa na biyo ki. Har na ga gidanku kuma daga gani ke ma 'yar hannu ce. Ina fatan za mu ƙulla alaƙa da ke. Ka ji da shi. Don ban ga alamun hakan ba kam. Alamar kamar ta me kenan? Ban ga alamar za ka iya cika min jaka ba. Ni kuma bana harka da ƙananun ƙwari. Ta wani fari da ido. Wata irin dariya yayi sannan ya ce, ba ki da matsala in dai hakan ne. Ni kuɗi ba matsala ta ba ne. Ba ni account naki yanzu ki ji alert. Karanto mai account nata ta yi. Ai ko ba fi minti ɗaya ba sai ga alert ɗin 50,000 ta ji. Tana ganin haka ta ce, to yanzu na ji bayani. Yauwa to ki shigo daga ciki mana mu ɗan gana. Buɗe motar ta yi ta shiga, shi ma ya shiga. Da farko zan so in san sunan malamar. Sunana Bintu. Nice name. Na san za ki yi mamakin a ina na san ki. Na gan ki ne za ki hau napep. Na biyo ki har sai da na ga inda mai napep ɗin ya ajiye ki sannan na juya. Hakan ma na da kyau, ta faɗa. To yanzu yaushe za mu haɗu? Ko kuwa kawai daga nan mu ɗan je mu shana sai na ɗauko ki. A gaskiya yanzu a gajiye nake. Ban daɗe da dawowa ba. Sai dai wani lokacin. Kamar wane lokaci kenan? To bari na baka number na sai ka kira ni if I'm free sai ka zo ka ɗauke ni. Number ta basa ya sa suka yi sallama ta shige gida. Tana kwance kan katifarta ta jawo wayarta ta kira Ramla. Bugu ɗaya Ramla ta ɗaga. Hello ƙawas, ya dai? Kar dai ki ce mun har yanzu ba ki dawo ba. Ban daɗe da dawowa ba duk na gaji. Yanzu ma don kada ki ji shiru shi yasa na ce bari na taɓo ki. Gaskiya ne tun da kin ji an ci ba dole ki ke cewa kin gaji ba. To yanzu ya ke ciki? Ya dai yi miki yanda kike so ko? Ƙwarai ma kuwa ya cif. Wallahi na ji daɗinsa. Ke round kusan uku fa muka yi fa ina ji an guza juna. Ai ni wallahi ko sisi baya bani. Bananarsa wallahi ta ishe ni, gaskiya ya iya aiki. Bayan an tashi kasuwa, Kebe na tafiya cikin natsuwa domin komawa gida. Har ya isa gida lafiya. Nabila cike da kulawa ta tarbe sa ta masa wanka. Sannan suka fito falo suka baje ta ba sa abinci ya ci. Sai da ya gama cin abinci ya kalle ta ya ce, "Baby, mene ne ke damun ki? Na gan ki suku-suku kuma ba haka na fita na bar ki ba. Ko dai wani abun ma aka miki ne?" Taɓe fuska ta yi ta ce, "A'a, ba abun da aka min. Kawai dai yau ɗin ne na ji ni sai a hankali." Jawo ta jikinsa ya ce, "Subhanallah, tashi mu je asibiti. Kada ciwo ya kashe min ke." Dariya ta yi wadda ba ta kai ciki ba ta ce, "Haba dai, wane irin asibiti? Ni fa lafiya ta lau. Kuma ma ai har da rashin ka ne ya sa ni haka. But yanzu ka dawo ai na sake. Anya dai baby, faɗa min gaskiya dai." Hannunta ta sakar wa wuyan shi tare da hura mai iska ta ce, "Da gaske nake mana. Ok, mu je a bani abinci na biyu." Shagwaɓewa ta yi ta ce, "Gaskiya baby yau ka yi haƙuri ka bari sai gobe ni dai gaskiya." Ai ko baki isa ba. Yadda nake jin kaina ɗin nan kuma ki ce ba za ki bani ba. Impossible. Oya.
Get up. Kin tashi ta ya ƙara narkewa jikinsa tana shafa mai ƙirji. Hannunsa ya saka cikin vest ɗin da ke jikinta ya fara sarrafa mata 'yan Fulani a hankali. Cikin ƙwarewa Nabila ganin Kebi na ƙoƙarin dagula mata lissafi ya sa ta cewa, "Babe, yau fa za ka je training." Cikin murya ƙasa ya ce, "Yes, na sani, amma kan wannan sai na ƙi zuwa." Ya nuna 'yan Fulaninta. Ƙara malmalewa yake ganin ɗan vest ɗin na manne mata na neman takura sa ya sa ya ɗage ɗan vest ɗin sama. 'Yan Fulani ne suka bayyano. Kawai ya kai baki ya fara mata shan alewa. Yana sha suka ji bugun ƙofa. A hankali Kebi ya ɗaga kansa yana kallon ƙofar tare da faɗin, "Waye ne? Shigo." Saurin maida mata vest yayi amma tana nan a kwance a jikinsa. Buɗe ƙofar aka yi tare da shigowa, ba kowa ba ce falle Billy da wata friend ɗinta. Daga ganin su a gajiye suke. Sai da suka zauna sannan suka gayar da masu gida. Kebi ne kawai ya amsa, uwar gayyar kam ko a jikinta. Illa ƙara cusa hannunta take yi a marar Kebi. Billy na lura da abin da Nabila ke yi. Kebi kuwa ganin Nabila na son kunyatar da shi a gaban ƙanwarsa ya sa shi janye ta daga jikinsa. Ya miƙe kalli Nabila ya ce, "Na wuce ciki. Ka san dai ba zan bar ka kai kaɗai a ɗaki ba alhali ina cikin gidan." A baby, ke da kika yi baki, ki gama da su mana. Taɓe fuska ta yi tare da banka ma Billy harara ta ce, "Baki fa, baki fa ka ce. Ai ni nan ban ga baki ba. 'Yan gida ne kuma koma me take so, ai ta san inda kome yake." Kafin Kebi ya yi magana Billy ta yi saurin cewa, "Yaya, dama fa ni aiko ni aka yi gunka, ba wurinta na zo ba. In zo gunta ta yi min me?" Ta murguɗa baki tare da banka mata harara. "Bilkisu, za a ci ubanki, matar tawa kike faɗa ma haka? Ki kiyaye ni fa. Ai ka ƙara gani, ai ba yau ta saɓa min haka ba. Jiya har zagi na ta yi ta min gori. Ai ba gidana ba ne, gidan yayanta ne. Abun da ya sa ban faɗa ma ba kada ka ce na haɗa ka da 'yar uwarka shi ya sa. Amma yarinyar nan kullum zuwa take take zagi na."